Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 79, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Karatu na baya mun tsaya inda Eded da shi da wannan dattijo suke ci gaba da tattaunawa. Bayan ɗan tunani, Eded yanke shawara yi akwai lokaci da zai natsa cikin waɗannan awakening ɗin, gwanda ya tattare hankalinsa akan abin da ubangidansa ya bashi umarni ya zo ya tambaya. Saboda haka juyo da magana yi, ita wannan shugaba ta wannan ƙabila ta iyalin wadda ake kira da Queen, kana ganin cewa ƙarfinta ya riga ya shiga kenan wannan muƙami na Renaissance, ko kuma dai ta kai ƙololuwan muƙami na Sage, kuma aƙalla tana da classification guda huɗu kuma kowanne na musamman. Haka kake so ka ce min? Wannan dattijo shiru ya ɗanyi, bayan ɗan lokaci ya girgiza kai. A zahiri ba mu da cikakken masaniya, hasashe ne muke da shi akai kamar yadda masana suke da hasashe. Ya kamata ka san cewa ainihin sanin ƙarfin ma'aboci izza sai kun haɗu da shi a filin daga. Ya diddige da kai cikin fahimta. To amma dai aƙalla za ka iya cewa ba shi da bai samu wani cikakken bayani akan wannan gida ba, in ka ɗauke 'yan maganganu da ya ji a kai. To amma dai hakan ya fi babu. Bayan ɗan lokaci Eded lissafi ya fara yi. Yanzu shin ma zai iya amfani da fasahar karanta tunani ne ya kwashi ilimi daga cikin ƙwaƙwalwar wannan mutumi? To amma kuma dai yin hakan ba ƙaramin ganganci ba ne, bai ma san matakin izza wannan mutumi ba, ba ma ya jin izza daga jikinsa, amma kuma ya tabbatar ma abuci izza ne. Yanke shawara ya hakan fa ba wani abu ba ne ba wanda zai ɓulle da shi. Idan da a ce hakan abu ne mai sauƙi, da kusan kowa ya zo abin da zai yi kenan. Duk da yake ba lallai a nan ɓangaren na duniya akwai ma'abota fasahar psychomancy ta karanta tunani ba, amma dai hanyar lafiya gwanda a bi ta da shekara. In suka tattare shi a nan bai cika aikin da ubangidansa ya bashi ba, abin zai zama bai haifar da ɗa mai ido ba. Miƙa hannu ya fito da wannan ƙatotuwar takarda ya ɗora ta a ƙasa. Ina so a kan wannan takardar ka nuna min inda manya-manyan dungeon suke, wajen da mutum zai je ya iya shiga muƙami na awakening na Renaissance. In ji Eded. Tuntuni ya tanadi wannan taswira daga hannun Kalgon, banda ma sake gyare-gyare da ya mata. Tabbas zai so ya ji. Idan yanzu misali a cikin Tyrant bai samu dama ya faɗa wannan awakening ɗin ba, yaya zai yi amfani da wannan damar idan ya fita ya nemi waje na dungeon na gaba da zai iya shiga ya faɗa muƙami na Renaissance? Dattijan kawai kallon taswirar da take hannunsa, bayan ɗan lokaci ya girgiza kai, ya miƙa hannu kan iska, kai tsaye wata ƙatotuwar taswira ta haske ta bayyana. Kai tsaye sai Eded ya fuskanci cewa tasa taswira kawai ƙarama ce. Wannan ita ce ainihin taswirar kusan gabaki ɗaya kan iyaka. An yi bayanin wajaje a kai. Daga can ƙarshen taswirar Eded yana gani ga wani layi nan an ja. Akwai matuƙar yiwuwar shi ne layin da zai kai mutum ya fice ya shiga gefe na outer region. Me yasa ma tun da ya zo ma ba taswira ya fara tambaya a yi masa bayani ba? Wannan wajen da kake gani da nan da nan su ne wajaje waɗanda zan iya gaya maka na dungeons wanda suke kan iyaka. Ragowar dungeons ba wai babu su ba ne, to amma kuma akwai yarjejeniya tsakanin ita nan library da waɗannan wajaje cewa ba za mu bayyana dungeons ɗinsu ba ga dukkanin wani wanda ya zo. Wanda mutum mutumi sauri ya iya amfani da fasaha ta memory package ya Kalli komai a jikin wannan taswira tukun, sannan ya adana duk abin da ya gani a cikin wannan memory package ɗin. Lokaci na farko ya sake ganin matuƙar amfanin wannan memory package, domin yadda wannan taswirar take a cike da bayanai da wajaje da ɗigo-ɗigo. Wataƙila ko da shekara za a bashi ba lallai ya iya haddace ta ba. To amma yanzu kawai ya gani da abin da ya gani, inda idonsa ya kai kai yanzu an adana shi a ciki memory package ɗin, ya tashi kawai fito da shi zai duba, ba ma tare da wani ya sani ba. Nan da nan sai ya tunanin wannan taswira da take hannunsa ma yanzu ba mata da amfani. Ina so na san bayani akan kwantiragi, asalin kwantiragin yadda take aiki, sannan kuma da bayani akan outer region da kuma yankunan da suke gaban outer region ɗin, musamman yanki na inner region. Yadda dai yana ji a jikinsa yanzu ya shigo fanni na izza, tunda yake gashi har an fara gaya masa cewa in dai har yana so zai haura zuwa wancan mataki na Renaissance, to fa kaurin nature energy a nan ya mai masa. Kuma dama tuntuni ya riga ya san cewa dole bayanan da yake nema musamman kan danginsa da sauran abubuwa da suka shafi izza, dole fa ba fa zai same su ba a nan kan iyaka, sai ya danna ciki. To gwanda tun yanzu ya fara neman bayanai a kansu kafin ma ya ji. Kafin ka ce mai wannan dattijo ya buɗe baki ya fara masa jawabi. Bayan kimanin daƙiƙa 50 sai Edad ya fara fuskantar cewa lokacinsa fa ya fara karatuwa. Duk da haka bai yi ƙoƙarin tsayar da wannan dattijo ba, rabuwa ya da shi ya ci gaba da masa bayani. Kafin ka ce mai wannan bayanai da dama wanda a da Edad ko kaɗan ba haka yake hango su ba, yanzu sun zo sun shiga a cikin ƙwaƙwalwarsa. Bayan ya gama fuskantar komai sai ya jejjera komai ya kuma adana shi a cikin memory package, saboda shi ma ubangidansa ainihin Edad ɗin ya saurari komai dalla-dalla ya kuma rarraba su. Ka kiyaye yaro, wannan dattijo ya gaya masa, kai ka ce yana gaya masa cewa wannan fa bayanai ya kiyaye da su. To amma Edad bai ce komai ba. Bayan ɗan lokaci Edad fitowa ya daga cikin wannan babban ɗakin karatu, kansa yana cike da ilimummuka. Tabbas magana da Dallas ya faɗa haka ce, wannan bayanan a ce cewa ya zai lalibe su a cikin littattafai na cikin wannan ɗakin karatun, da wataƙila ko shekara zai yana dudduba ba zai zaƙulo su. Amma ta hanyar ba da 'yan awanni daga cikin yanki na rayuwarsa ya ji bayanin komai. Su kuma ita nan library ɗin sun yi farin ciki tunda sun yi ciniki da shi. Ga dukkan alamu wannan gari na Sky City gari ne wanda yake cike da mutane ko ba ranar kasuwa ba ko dare ne kuwa. Domin gabaki ɗaya yanzu duk inda ya bi mutane yake gani. Ya ma yi tunanin in ya nesanta kansa da jikin wannan babban ɗakin karatu mutanen za su ragu, to amma ƙaruwa ma suke. Kwatsam sai ya ji ya ci karo da wani mutum. Yana juyawa ya haɗe gida, shi dai ya san a gabansa babu kowa, to in dai mutumin ba bayyana ya yi ba kawai ko kuma zuwa ya bangaje shi, bai kamata a ce ya haɗu da shi ba. To amma dai tun da ya ga ya girme shi, dattijo ne ya ƙoƙarin ɗan ɗaga masa hannu alamun ba da haƙuri. Sai dai mutumin nan da na ya fara masifa. Edad bai ce kuma ba, wucewa ya. Bayan sun rabu ne kawai sai Immortal Dice ta turo masa saƙo. Kayanka an musu asiri. Nan da awa 1 mai zuwa dukkanin abin da ka sa a aljihunka ɓacewa zai. Kuma wajen da zai tafi babu wanda ya sani. Edad kawai tsayawa ya cije haƙura kafin ya juyo yana laliban wancan mutumin a cikin jerin mutane. Ko kokwanto babu mutumin ne ya jefa masa asiri cikin aljihunsa, ta yadda dukkanin abin da zai samu zai zirare. Amma idan ba haka ba, ta yaya za a ce an wayi gari Kawai daga bangazan mutum Immortal Dice ta turo masa wannan saƙon. A cikin ransa kuma yana cewa lalle akwai fasaha, fasaha kala-kala. Can Edad ya hango mutumin yana ƙoƙarin silalewa. Kafin gaje mai wannan, Edad ya ɓace daga inda yake, ya bayyana a gabansa. Damƙan mutumin ya yi. Mutumin ya juyo da sauri. Menene? Kai, ya za ka riƙe ni? Kana da hankali kuwa? Yanzun nan fa ka bangaje ni saboda na rabu da kai. Ku fa yaran nan fa na zamani ba fa ku fa da mutunci ba. Mutumin ya fara masifa. Nan da nan ganin furfurarsa sai mutanen da suke wajen suka jujjuyo. Suna yi wa Edad kallon ya kamata ya dinga girmama manya. Ganin haka kawai sai Edad ya sake shi. Aham, yi haƙuri, kai mun kama da wani wanda na sani ne. Bayan haka kawai sai mutumin ya juya ya tafi. Shi ma mutumin hararsa kafin ya gunaguni ya kuma juya ya tafi. Ba jimawa dukkanin suka ta tafi. To amma mutumin bai daɗe da tafiya ba, wancan mutum ya ƙaddamar da asirin da ya masa. Mutumin kawai jiye sinadarinsa na longevity ya fara samun mushkila. Shi kuwa Edad saƙo aka tura masa. Ka yi wa mabuci iza wanda yake matakin level 8 na primary awakening asiri. Saboda haka za ka dinga zuƙan masa minti 5 duk daƙiƙa ɗaya har tsawon minti 1. Na mutum mutumi na Edad kawai murmushi, murmushi ne na isa. Yana tunanin kawai zai zo ya sace masa yan abubuwan da suke aljihunsa ya tafi a banza ne. Idan yana tunanin zai masa sata ta kuɗi, to shi zai sace masa 'yan ragowar rayuwarsa ne da ta rage. Ba tare da wani alamun jin tausayin wancan dattijan ba, mutum mutumin ya ci gaba da tafiya. Bajima ya shiga ƙatoton shago inda ake siyar da kaya. Matsalar shi ne, ko da yana so ya canza kayansa, to fa babu kuɗi a jikinsa. Tunda yake mutum mutumi ne da aka samu kawai aka turo aiki bai fito da ko sisi ba. Yana kyautatan ubangidan nasa ma ba kuɗin ne da shi ba. Wataƙila idan ya ci sa'a kamar yanayin yadda Eternal Library suke karɓar longevity a matsayin kuɗi, shi ma ya samu dama a nan su karɓa. Ba jimawa ya haɗu da mutumin da yake taryan mutane a cikin shagon. Shi ma mutumin yana riƙe da wannan ɗan sumulmulallen dutse haka mai haske a hannunsa, sai dai bai kai girman wanda ya gani a Eternal Library ba. Yana kuma sanye da kaya masu kyau suna sheƙi, kai ka ce talla yake yi wa kayan da suke cikin shagon. Kafin ka ce mai wannan, Edad ya tambaya ko zai iya amfani da longevity. Nan da nan mutumin cikin farin ciki ya ja shi cikin shagon. Edad sai ya fara fuskanta, ka yi amfani da longevity ka siye abu yana nuna isa ne. Kasancewar dai wani samfuri ne na kuɗi wanda kowa ya fi mutuntawa. Ko babu komai ba zai taɓa lalacewa ba, ba zai tsufa ba, kuma ko nawa suke da shi za su siyar. In ma ba su siyar ba sa ƙara wa kansa adadin rayuwa. Kaga kenan dole zai fi sauran duwatsu irin na longevity crystal da ma sauran duwatsu na crystal da mutum zai iya bayarwa. Ai ko babu komai, ko da dutsen longevity crystal ne mutum sai ya zuƙa, zai ɗauki lokaci kuma ba lallai ya samu adadin da yake so ba. Amma idan zallar sinadarin ne na rayuwa za ka bayar, da dukkanin alamu waɗannan shaguna sun fi son su. Kafin ka ce mai wannan, Edad ya sai sababbin kaya. Ya shiga wajen da ake canza kaya, ya cire kayan da wancan mai sane ya masa asiri a jiki, ya jefar da su. In ya ga ba abin da yake shiga cikin aljihun, ai zai ankara cewa an gano shi. Tukun sannan ya sa wasu kayan sababbi ya fito daga ciki. Bayan ɗan lokaci yana tafiya, kawai sai wata dabara ta faɗo masa. Kamar yadda ya yi wa wancan mutumin asiri da ya so ya masa sane, me zai hana ba zai shiga farauta ba? Duk mutumin da ya taɓa ya ƙaddamar da asirin, to ba hakan yake nufin fa kenan fa.
Aƙalla ba a ƙasar ba zai zuƙi kusan awa 5 a duk minti ɗaya. Da a ce ainihin ubangidansa zai ji wannan dabarar da ya ƙirƙiro, ai da zai iya cewa a dukkanin cikin mutum-mutumin da ya samar shi ne babba, kuma wataƙila ma ya masa kyauta ta musamman. Yayin da yake cikin kyawawan kayansa yana kallon mutane ɗaiɗai, ji yake yi ya mafi waɗannan mutane daraja, duk da yake shi mutum-mutumi ne. Kafin ka ce mai wannan, sai kawai ya ji motsi a cikin kansa, wani abu wanda bai fahimta ba, kai ka ce wani abu aka jefe shi da shi, amma kuma ya jujjuya bai ga komai ba. Bayan ɗan lokaci sai kawai daga can kwana ya ankara da wani abu. Wancan ɗan sane ne ya dawo, sai dai kuma ba shi shi kaɗai ya dawo ba, ga dukkanin alamu nemansa suke ta yi, kuma sun gano inda ya shiga. Da ɗan sanen ne shi dattijan da kuma wasu mutane, aƙalla ba ƙasar ba sun fi su 20, za ka iya cewa kawai runduna ce guda ta 'yan sanen, har da ma wasu 'yan ƙananun makamai a hannunsu suka zo lalibansa. Wataƙila shi ma ya ankara da asirin da aka yi masa. Wannan mutum mutumi kawai murmushi, wato su za su yi wa mutum asiri na sane, amma su ba za a yi musu ba. Dama kuma neman mutanen da zai ƙare musu asiri yake yi, ya sake zuƙe musu longevity, tunda yake sun kawo kansu, ai ba zai ce su tafi ba. Fara biye ta lokuna yana ƙoƙarin fita daga cikin inda mutane suke, to amma ganin haka su ma ƙara sauri suke. To bari mu tsallake wannan mutum mutumi wanda ga dukkanin alamu zai samar wa Edda da longevity mai yawa, mu kuma leƙa kan mutum mutumi na gaba. Wannan mutum mutumi dai wajen da aka aika shi cewa aka ya je ya nemi ainihin babban birnin iyalin Di inda garinsu yake. Wataƙila dai ga dukkanin alamu wannan iyalin Di ɗin sun tsaya wa Edad a cikin rai. Ya san cewa ci gaba da lalibansu zai iya kai hankalinsu kansa. To amma kuma wata zuciya tana gaya masa duk mutumin da kana durowa a cikin duniya bai san ka ba, baka san shi ba, baka taɓe masa wani laifi ba, baka taɓa lalibansa ba, amma kana durowa zai turo a kashe ka. To ai ko ka lalube shi ma ko baka lalube shi ba zai ci gaba da neman ka. Menene abu mafi sauƙi? Ya san su waye su, ya lalube su. Ta haka ne kaɗai zai iya shirya musu lokacin da za su zo. Saboda haka dai tuni ya yanke shawara ya turo mutum mutumi. Wannan mutum mutumi shi ma ya saje kansa, ya caccanza wa kansa kamanni kamar mutum mutumi na baya. Hasali ya mafi shi tsufa, gashinsa gabaki ɗaya ya koma furfura, fatarsa duk ta tsufa. A daidai wannan lokaci wannan mutum mutumi yana tsaye yana kallon wani ƙatoton kogi wanda yake kwaranya ta ƙasan wani tsauni yana zubowa ƙasa. Bayan ɗan lokaci yana kallon wannan ruwa da yake zubowa ƙasan tsaunin, sai kawai ya girgiza kai, wato gabaki ɗaya komai a cikin wannan duniya na musamman ne, na tsafi ne. Wannan ruwa yana da kauri wanda yake zubowa, kuma bayan kauri da yake da shi jajawur ne, sai ka rantse ma ba ruwa ba ne ba yake zubowa, jini ne. Idan dai har bayanai da ya samu a kan hanyarsa ta zuwa wannan waje komai da komai daidai aka bashi, to sunan wannan ruwa da yake zubowa Blood Valley. Akwai taswira da ya samu, a ciki an yi bayanin wannan ruwa da yake zubowa. An dai ce shi wannan ruwa na Blood Valley nisan da yake tsakaninsa da ainihin babban gari na iyalin Di tafiya ce ta kilomita 7,500. Saboda haka idan aka lissafa za a ga cewa shi da yake iya yin tafiya ta kilomita ba ma guda ɗaya ba a duk daƙiƙa ɗaya, nisan ba wani nisa ba ne ba mai yawa. Kafin ka ce mai wannan ya fara lissafin ta yaya zai yi Nan da nan ya tsallake wannan ruwa, ya faɗa daji da yake gabansa, ya kuma ci gaba da tafiya. To amma kuma ba jimawa da tunkarar saitin inda wannan gari yake, sai ya fara jin nauyi, saurinsa yana raguwa. Duk yanayin yadda ya ƙara yin gaba yana tunkara inda garin yake, sai ya ji saurinsa yana raguwa kuma jikinsa yana ƙara nauyi. Kai ka ce fasaharsa ta gravity, fasaharsa ta Violet Crush ake amfani da ita a kansa. Shin dama haka mutane suke ji idan aka masa amfani da wannan fasaha a kansu? Mu haɗu a karatu na gaba.